الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ابن القيم عليه رحمة الله يتقبل تشيوى السادس عشر: تعرضه إلى من القلوب بين إصبعيه وأزمة الأمور بيديه وانتهاء كل شيء إليه على الدوام، فلعله أن يصادف أوقات النفحات كما في الأثر المعروف: إن لله في أيام دحره نفحات فتعرضوا لنفحاته، واسألوا الله أن يستر عوراتكم ويؤمن روعاتكم. Mala ce abu na 16 cikin abubuwan da za su zaburar da mutum kan haƙuri, ya bi Allah, ya yi haƙuri ya bar zaɓen Allah. Ya ce ta'arruduhu ila man alqulubu bayna isbi'aihi, wato ya bijirar da kansa, ya bijirar da kansa zuwa ga wanda zukata suke hannunsa, suke a tsakankanin yatsunsa, wa azimmatul umuru bi yadayhi, da zaman al'amura duka suna hannunsa, wa intihau kulli shay'in ilayhi ala dawam, ko da yaushe abu yana tikewa ne zuwa gare shi. Fala'allahu wa la'alla, idan yayi haka, an yusadifa awqatan nafahati, ya dace da lokutan kadawar iskar rahamar Ubangiji, kama fil athar al ma'ruf, kama yadda cikin hadisin nan sananne, inna lillahi fi ayyami dahrihi nafahat, lalle Allah yana da wasu lokuta a shekara na kadawar iskar rahamarsa, fata'arradu li nafahatihi, dan haka ku bijirar da kawunan ku ga wannan iskokin na rahamar Ubangiji da suke kadawa. Was'alullaha an yastura auratikum, ku roki Allah ya sitirta al'aurar ku, wato ya rufa muku asiri, wa yu'ammina rawatikum, ya amintar da ku daga tsorace-tsoracen ku. Wannan na 13 cikin abubuwan da malam yake ba da shawara a kansu, ko yake kiran jan hankali a kansu, wanda za su tabbatar da zuciya akan haƙuri bisa bin Allah da rashin saba masa. Yace ta'arruduhu ila man alqulub baina isba'ihi, shine bawa ya bijirar da kansa ko da yaushe. Na 16, na sha nawa na ce? Oh, na 16. Wato ya bijirar da kansa zuwa ga wanda zukata suke hannunsa. Waye ne zukata suke hannunsa? Shine Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa zukatan bayi suna tsakankanin yatsun Ubangiji biyu, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Saboda haka zuciyar kowa tana hannun Allah subhanahu wataala, shi yake jujjuya zuciyar bawa daga bata zuwa ga shiriya, ko daga shiriya zuwa ga bata, daga rashin nutsuwa zuwa nutsuwa, ko daga nutsuwa zuwa rashin nutsuwa, daga wannan yanayi zuwa wani yanayi, daga yanayi mai kyau zuwa yanayi mara kyau. Allah duk shi yake wannan. To mutum ko da yaushe ya mai da lamarinsa ga Allah, wanda shi ne yake riƙe da komai nashi, yake riƙe da zuciyarsa. Azimmatul umur bi yadayhi, linzamin jan kowane al'amari yana hannun Ubangiji, shi yake jan shi inda ya ga dama. Babu wani abu da yake nufar inda ba Allah ne ya nufi shi ya nufa ba. In kana son abu yayi gabas, Allah yana son yayi yamma, to yamma zai. Kana so yayi kudu, Allah yana so yayi arewa, arewa zai. Kana so yayi sama, Allah yana son yayi ƙasa, ƙasa zai. Kana son ƙasa, Allah yana son sama, saman zai. A hannun Ubangiji komai yake. Shine yudabbiru al'amra, shi yake jujjuya al'amura, shi yake tsara komai. Babu wanda yake shiga cikin tsarinsa ya yi tasiri. Duk abin da kaga ya wakana, haka Allah, mashi'ar Allah ta so ya wakana, ba mashi'ar ɗan adam ba, ba mashi'ar wata halitta ba.
To ka bijirar da kanka zuwa gare shi. Wantiha'u kulli shay'in ilaihi ala dawam, kowane abu zai koma ya tike ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ilaihi al-masir, kamar da yake faɗa, ilaihi al-masir, ila Allah turja'u al-umur. Duk al'amura zuwa ga Allah suke. Duk inda aka kai aka komo ne zuwa ga Allah za a tike. To ka koma zuwa ga wanda wannan ita ce sifarsa. Duk wani wanda zaka koma gare shi bai da ɗaya daga cikin sifofin nan. Zukata ba a hannunsa suke ba, al'amura ba shi yake juya su ba, makomar al'amura ba zuwa gare shi take ba. Wane ne yake da waɗannan sifar? Shi ne Allah shi kaɗai. To ka bijirar da kanka zuwa gare shi. Fala'allahu an yusadifa awqatan nafahat, in ka bijirar da kanka zuwa ga Allah subhanahu wataala cikin bautarsa da ambatansa da roƙonsa da tsayawa gaba gare shi da cewa a gabansa da nuna ƙasƙancinka da rashin ikonka da rashin dabararka a gabansa, wala Allah ka dace da wasu lokuta da iskar rahamar Ubangiji take kaɗawa, shikenan sai ka samu kanka tsundum a cikinta, ka shaƙe ta, ta buge ka, ka ji daɗinta, ka samu rahamar Ubangiji. Ya ce kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, ya zo a hadisin Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu, ya zo a hadisin Abu Huraira, ya zo a hadisin Muhammad ibn Maslama, yana da hanyoyi daban-daban. Albani ya hassana shi, ce hadisi ne hasan kamar yadda yake cikin silsilar sahiha, hadisi ne hasan bi shawahidihi, ya zo ta fuskoki daban-daban. Annabi yake cewa inna lillahi fi ayyami dahrihi nafahat. A cikin kwanakin shekarar Ubangiji Allah yana da wasu lokuta da iskar rahamarsa ke kaɗawa. Akwai wasu lokuta a cikin shekara da iskar rahamar Allah take kaɗawa. Duk wanda ya dace da wannan lokacin iskar rahamar Ubangiji ta kaɗa, to shikenan shi ya gama dacewa. Sai annabi ya ce fata'arradu linafahatihi, don haka ku tari iskar nan tashi da take kaɗawa, ku tare ta. Saboda haka in ta kaɗa kuka tare ta, shikenan sai ka samu rahamar da take ɗauke da ita, albarkar da take ɗauke da ita. Was'alullaha an yastura auratikum, a daidai lokacin ku roƙi Allah ya rufa muku duk wani asiri. Al'aurat a nan ba ana nufin al'aura kaɗai ta jiki ba, a'a, dukkan wani abin da yake asiri ne kake nema, rufin asiri kake nema a cikinsa. Allah ya rufa maka asiri, ya rufa maka asiri a cikin iyalanka, ya rufa maka asiri a sana'arka, ya rufa maka asiri a mu'amalarka, ya rufa maka asiri a dukiyarka. To ka roƙi Allah ya rufa maka wannan asiri. Idan kana da wasu zunubai da wata kasawa da wani aibi, Ubangiji ya suturta maka su, kada ya kunyata ka. Duka wanda yana cikin aurat, ka roƙi Allah ya rufa maka asiri. Sannan wa yu'ammina rawat, ya kuma amintar da ku daga tsorace-tsoracen da kuke ciki. Duk wani tsoro da fargaba da firgici, ka roƙi Allah a daidai lokacin Allah ya raba ka da shi. Duk wani abu da zai firgita ka, da zai tsorata ka, da zai tayar maka da hankali, da zai hana ka bacci, da zai sa ka cikin zulumi, ka roƙi Allah a wannan lokacin Allah ya raba ka da shi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana da wannan cikin bayinsa, saboda shine Ar-Rahman Ar-Rahim, wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahmar Allah ta yalwaci ko wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma, rahmar ka ta yalwaci komai da komai. Haka Ubangiji subhanahu wataala cikin rahamar da yayi wa bayansa ya zuba lokuta da yawa, wanda a wannan lokacin Ubangiji subhanahu wataala ya buɗe taskokin rahamarsa ga duk mai so ya zo ya bashi.
Za mu gani kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ce yanzilu rabbuna fi kulli lailatin ila as-sama'i ad-dunya hina yabqa ath-thuluth al-akhir min al-layl. A kullun dare, a kullun dare, a sulusin ƙarshe na dare, ɗaya bisa ukun ƙarshe na dare, Ubangiji yana saukowa zuwa ga saman duniya, saukowar da ta dace da shi. Yana cewa bayansa, man yas'aluni fa utiya, wane ne zai roƙi ni in bashi? Man yad'uni fa astajiba lahu, waye zai yi addu'a an sa masa? Wa man yastaghfiruni fa aghfir lahu, waye zai nemi gafara ta gafarta masa? A kullum a sa'ar ƙarshe ta dare, sulusun ƙarshe na dare, Ubangiji yana saukowa zuwa ga sama'id duniya, saukowa da ta dace da shi. Yana yi wa bayansa shela, waye yake son in bashi ya tambaye ni, waye yake son an sa masa ya roƙe ni, waye yake son gafarta masa ya nemi gafarata. Kullum haka Ubangiji yake bayansa. Wannan lokaci ne na nafahati rahmatillah, lokaci ne na kadawar iskar rahmar Ubangiji. Ya zo a hadisin Jabir a cikin Sahih Muslim da Musnad Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna lillahi fi kulli yawmin fi kulli lailatin la sa'atan. A kowane dare Allah yana da wata sa'a, la yuwafiquha 'abdun muslimun yad'u Allah khairan min khairid dunya wal akhirati illa atahu Allah iyyah. Ba wani bawa da zai dace da wannan sa'a yana roƙon Allah subhanahu wataala alherin duniya da lahira face Allah ya bashi. Sai ya ce wa zalika fi kulli laila, a kowane dare. So wannan hadisin Jabir zai iya ɗaukar ma'anar hadisin Abu Huraira fi sa'at sulus al-akhir, zai iya ɗaukar kuma ma'ana a'am min hada, a cikin dare akwai wannan sa'ar ita kuma banda wancan ta sulus al-akhir min al-layl, a cikin dare akwai wannan sa'ar. Zaka iya neman ta a farkon dare, a tsakiyar dare, a ƙarshen dare. Amma a ƙarshen dare arja, an fi sa fatan a same ta a ƙarshen dare. Wannan lokaci ne na nafahatullah, lokaci ne da iskar rahmar Ubangiji take kaɗawa. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa a cikin ranar Juma'a akwai wata sa'a a cikin ranar Juma'a da bawa ba zai dace da ita ba, yana tsaye yana sallah, wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah ta'ala fiha shay'an illa ata. Ya dace da dai wannan lokacin yana sallah, ya roki Allah ta'ala a daidai wannan lokacin, face Allah ya bashi abin da ya roƙa. Wannan ita ce sa'a allati fi yawm al-juma'a. Mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa ita ce a bayan la'asar. Cewa yusalli ba yana nufin lalle sallar yake a lokacin ba, domin in zaune yake yana jiran sallah to kamar yana sallah ne kamar yadda Annabi ya faɗa. Don haka lokacin ƙarshen abin nan, ƙarshen lokaci na ranar Juma'a, tun yana zaune a masallaci yana jiran sallar magariba, a daidai lokacin ya ɗaga hannu yana addu'a, zai dace da wannan lokacin. Mafi yawancin malamai sun tafi akan haka, cewa ita ce wannan ba'da salatul asr. To kaga wannan shi ma lokaci ne na nafahatillah, kadawar iskar rahmar Ubangiji a daidai wannan lokacin. Sannan ga wasu ahwal da bawa zai kasance a ciki, kamar lokacin da bawa yake cikin sujjada. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa, lokacin da yake sujjada, lokacin da yake tsake da sujjada, yana kusa da ubangijinsa. Shi yasa Annabi ya ce fa amma sujud fa akthiru fihi min ad-du'a fa qaminu an yustajaba lakum. A sujjada ku yawaita addu'a, Ya dace Ubangiji ya ansa mu. Shine ma'anar wasjud waqtarib da Allah ce kai sujjada ka samu kusanci da Ubangiji. To wannan ita ma hala ce da bawa zai samu abin nan ɗinsa. Ya zo a cikin Jami'u Tirmidhi, hadisin Abu Umama al-Bahili, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyu du'a ya asma, wacce addu'a ce Allah ya fi karbawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi jawfil layli wa dubura as-salawat, as-salawat al-khams, as-salawat al-maktuba. Addu'a a tsakiyar dare da kuma bayan sallolin da aka rubuta aka wajabta, su ne sallolin farilla. Waɗannan duk auqatul ijaba ne, duk lokuta ne da Allah subhanahu wataala yake ansa addu'ar bayansa. Saboda haka lokuta ne na nafahatillah, da kadawar iskar rahamar Ubangiji. Saboda haka ka tari wannan lokacin. Shi ce Annabi ya ce fata'arradu li nafahatihi, ku tari wannan lokacin kadawar iskar rahamar tasa. Was'alullaha an yastura auratikum wa an yu'ammina rawatikum. Ku roki Allah ya sitirta muku al'aurar, ma'ana ya sitirta muku, ya rufa muku asiri. Ku roki Allah ya rufa muku asiri, ku roƙe shi rufin asiri, ku roƙe shi kuma ya amintar da ku daga dukkan wani tsoro, ya raba ku da dukkan wani abin da zai sa ku fargaba, ya sa ku tsoro, ya sa ku zulumi, ya hana muku zaman lafiya a daidai lokacin da wannan iskar rahmar Ubangiji take kadawa. Bala ya ce wala'allahu fi kathrati ta'arrudihi yusadifu sa'atan min as-sa'at allati la yas'alu Allah fiha shay'an illa ata. Wala'alla yayi dace a yawan taryar da yake yi wa waɗannan lokuta da Allah subhanahu wata'ala ya sanya iskar rahamarsa tana kadawa a cikin su. Wala'alla ya dace da wata sa'a daga cikin sa'o'i allati la yas'alu Allah fiha shay'an, wadda a cikinta ba zai zanto ya roki Allah da ko ya roki Allah wani abu illa atahu, face Allah ya bashi. Faman u'tiya manshura du'a u'tiya al-ijaba. Duk wanda Allah ya bashi yawan addu'a, Allah ya hore masa yawan addu'a, to wani an hore masa ijaba, an sa addu'arsa. Wato duk wanda ya dace ya kasance mai yawan roƙon Allah ne, to wannan yana nuna cewa yana zai dace da yawan ansa addu'ar Allah, addu'ar da Allah zai masa. Fa innahu law lam yurid ijabatahu lama alhamahu du'aahu. Da Allah bai nufi ya ansa masa addu'arsa ba, ba zai kinsa masa addu'ar ba. Duk wanda kaga ya sa Allah a gaba, duk wani abu nashi in ya taso wurin Allah yake neman sassauci, yana yawaita addu'a da roƙon Allah, to alama ce ta cewa mutum ne da yake da dace a gurin Allah. Allah ba zai kinsa masa yin yawan addu'a ba, face sai dan zai ansa masa addu'ar tashi. Shi ne ka wannan baitin da yake cewa law lam turid naila ma arju wa atlubuhu min judi kaffika ma awwatani talaba. Ba dan kana nufin in samu abin da nake fatan samu ba, in samu abin da nake nema ba, ba dan kana nufin haka ba, in samu wani abu daga cikin kyautar tafin hannunka, ma awwatani talaba, ba za ka sabar da ni neman ba, ba za ka saba da nema ba. Da ka ba ni sabo na in nema, alama ce da take nuna kana so in baka. Haka Ubangiji yana son bawa ya kasance mai yawan naci wajen addu'a, to kuma musamman ya kasance yana tarar waɗannan lokuta, yana taryar waɗannan lokuta da addu'o'insa, yana taryar lokuta masu tsada da addu'o'insa. To wannan ana masa fatan Ubangiji ya karɓi addu'arsa. Bala ya ce wala yastawhish min zahiril hal, kada zahirin abin da kake ciki ya baka tsoro. Kada zahirin abin da kake ciki, yanayin da kake ciki ya baka tsoro, ka ji cewa kai shikenan, to kai yaushe zaka ga canji? Kawai ka fidda rai ka ce kai ba za ka ga canji ba, saboda abubuwa sun ci kurkuɗe. Idan rashin lafiya ce, an buga, an buga, an kaɗa, an raya, an shiga nan, an fita nan, an rasa magani, ka ci kai kawai wannan dai Ta mutuwa ce, saboda haka kai ta wasiya. Ko kuma harka ne na talauci ya dabe bai mutum gaba da baya, ya buga, ya kaɗa, ya raya, ya shiga, ya fita, babu haske, kawai ya ce shi ya haƙura. Haka Allah yake son shi ya rayu a talauci, ya mutu a talauci, don haka ya sallama wa talauci. Ko wata mihna, wata jarraba Allah yake jefa shi a cikinta, ya fita daga wannan sai ya faɗa cikin wata, ya fita daga wannan sai ya faɗa cikin wata, sai ga kawai shi a rayuwarsa ba zai zauna lafiya ba. Kullum cikin jarraba yake, kullum cikin ana jajanta masa ne, saka shi kawai ma ya haƙura, Allah ya yadda yake so da shi. Kada wannan ya tsorata ka, ka dubi yanayin da kake ciki ka tsorata. Fa inna Allah ta'ala, fa inna Allah subhanahu yu'amilu 'abdahu bi mu'amalati man laysa kamithlihi shay'un fi af'alihi. Allah fa da ka gani yana yi wa bawansa mu'amalar wanda ba wani wanda ya kama da shi a cikin komai cikin ayyukansa. Yadda ka san Allah subhanahu wata'ala laysa kamithlihi shay, ba abin da ya daidai da shi fi af'alihi a cikin ayyukansa, kama laysa la kamithlihi shay'un fi sifatihi, kamar yadda ba wani abu da ya kama da shi a cikin sifofinsa, to haka yake a wajen mu'amalarsa ba. Ba wani abin da ya kama da shi. Bawa ne watakila ɗan uwanka mutum, yau ya yi maka, gobe ya yi maka, jibi ya yi maka, ka yi ka yi ya ƙi dainawa, ka haƙura cewa wannan ba zai daina ba. Kana ga cewa mu'amalar tashi kawai haka za ta ci gaba. Shi Ubangiji ba haka yake ba. Malai ce fa innahu ma haramahu illa li yu'tiyahu. Wani lokaci sai Allah ya hana ka dan ya baka, sai ya hana ka domin ya baka. Wala amradahu illa li yashfiyahu, ya sa maka rashin lafiya dan ya warkar da kai. Wala afqarahu illa li yughniyahu, ko ya talauta ka dan ya wadata ka. Wala amatahu illa, ko Allah ya kashe mutum dan ya raya shi. Wama akhraja abawayhi min aljannati illa li yu'idahuma ilayha ala akmali hali. Allah bai fitar da iyayensa biyu, wato iyayen dan Adam, Nabi Adam da Hawwa, daga gidan aljanna ba, bai fito da su ba sai dan ya mai da su cikin kamala da tafi wanda suka shiga da ita. Ya saukar da su duniya don su samu wata kamalar da tafi wacce suke da ita lokacin da suke aljanna. Kama qila, kamar yadda aka ce, ya Adamu la tajza min qawli laka ukhruj minha. Ya kai Adamu, kakka firgita, kakka razana, kada ka samu matsala, kada ka samu damuwa da faɗa maka da na yi cewa ka fita daga aljanna. Falaka khalaqtuha, dan kai na yi aljanna. Wa sa'u'iduka ilaiha, zan kuma dawo da kai cikin ta. Haka wannan cewa ukhruj minha kai tayar maka da hankali. Daman can ban halicci aljannan ba dan a zuba dabbobi ko a zuba shedanu ko sa'a, an halicci ta ne dan ku mutane. To a nan abin da Ibn Qayyim yake ƙoƙarin ya busawa mutum da ruh na amal, ya zama mai kyakkyawan fata, ba san ɗeba ƙauna. La taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rauhillah. Kar ku ɗeba ƙauna daga rahmar Allah, kar ka ji cewa kai shikenan. Eh, baki iyawarka wajen addu'a. Wani lokaci a cikin rashin ne Allah zai baka, wani lokaci ya raba ka da wani abu don ya baka wanda ya fi shi. Kana tsammanin baka samu abu kaza ba, saboda haka kayi mummunar asara. To shi ko Ubangiji ya yi haka ne dan ya mayar maka da wanda ya fi shi alkhairi, baka sani ba. Kakkai saurin fushi, ka janye daga jikin Ubangiji kuma ka rasa wannan abin da Ubangiji ya yi nufin baka. Duk wani lokaci zai jarabe ka da wata rashin lafiya dan ka samu lafiya fiye da wacce kake da ita a da. Sai ka ga wani ya yi rashin lafiya har ana ba zai yi ba, Amma da ƙarshe in ya samu lafiya sai kaga har ya fi da. Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya da ta wacce da ake da ita. Ya jarrabe shi da wata musiba a dukiyarsa don ya ninninka masa fiye da yadda yake da shi a da. Allah ya nuna wannan da yawa a cikin bayinsa. Ka duba Annabi Ayyub, shekara 18 yana rashin lafiya. Ba irin abin da bai gani ba shekara 18, annabin Allah. Amma daga ƙarshe Allah subhanahu wataala da ya tashi, fa atainahu ahlahu wa mithluhum ma'ahum. Wanda da an guje masa shekara 18 ko zuwa kusa da shi ba a san ayi. Allah ya masa wannan jarrabar amma ya haƙuri, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Mun same shi da haƙuri. Kaga menene ya kai shi ga wannan? Shi ne haƙurin da ake magana. Sabiran. Allah ya ce madalla da wannan bawa, ya cika bawa. Shine ma'anar ni'mal abdu. Madalla ya cika bawa, innahu awwab. Shi mai mayar da al'amarinsa ne, mai yawan mayar da al'amarinsa ne ga Allah. Don haka wani lokaci Ubangiji yana iya jarrabar mutum saboda abin da zai bashi a saman yafi wanda ya jarrabe shi, yafi wanda yake kafin jarraba. Saka ka fidda rai. Wani lokaci Allah ya jarrabi mutum da saban Allah, bi ma'siya, dan ya tuba kuma ya kyautata halinsa ya dawo fiye da yadda yake da. Da can watakila ɗan fashi ne, da can watakila ɗan kidnapping ne. Ya ɗaga hannu ya yi tuba ta gaskiya, ya dawo ya zama wani salihi, ya zama cikin waliyan Allah ma, waɗanda za su yi addu'a nan take Allah karɓa. Sai ya zama halinsa wato bayan ya tuba ya yi laifi, ya tuba har ya fi kyau fiye da kafin ya yi laifin ba. Saboda haka yake cewa la tastawhish min zahiril hali, kada zahirin abin da ya faru ko kake ganin ka a ciki yasa ka ji tsoro. Fa inna Allah subhanahu yu'amilu 'abdahu bi mu'amalati man laysa kamithlihi shay'un fi af'alihi. Allah yana yi wa bawansa mu'amala, mu'amalar wanda babu wani abu da yake kama da shi a cikin ayyukansa, kama laysa kamithlihi shay'un fi sifatihi, kamar yadda babu wani abu da yake kama da shi a sifofinsa. Fa innahu ma haramahu illa liyu'tiyahu, Allah bai hana shi ba sai dan ya bashi. Wala amradahu illa liyashfiyahu, bai sa masa rashin lafiya ba sai dan ya warkar da shi. Wala afqarahu illa liyughniyahu, yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi. Bai sa shi a talauci ba sai dan ya wadata shi. Wala amatahu illa liyuhyiyahu, bai karɓi ransa ba sai dan ya raya shi ranar gobe kiyama. Wama akhraja abawayhi min aljanna illa liyu'idahuma ilaiha. Fito da mahaifansa biyu daga aljanna ba sai dai ya mai da su cikinta, ala akmali halin, bisa hali mafi kamala, mafi cika. Kama qila, kamar yadda aka ce, ya Adamu la tajza min qawli laka, ya Adamu kakka firgita daga maganar da nace da kai, ukhruj minha, fito daga aljanna, falaka khalaqtuha, dan kai na halicci aljannar, wa sa'u'iduka ilaiha, kuma ba da jimawa ba zan mai da kai cikinta. Farrabbu ta'ala yan'amu ala ibadihi bi ibtila'atihi. Allah subhanahu wata'ala yakan sanya ni'imarsa ga bayansa cikin bala, wato jarrabarsa. A cikin jarraba Ubangiji ya saka ni'imarsa a ciki. Wa yu'tihi bi hirmanihi, wani lokaci ya hana shi dan ya bashi. Wa yusihhuhu bi saqamihi, ko ya bashi lafiya ta hanyar rashin lafiyarsa. Fala yastawhish 'abduhu min halatin tasu'uhu aslan illa idza kanat tughdibuhu alayhi wa tub'iduhu minhu. Kada bawa ya tsorata da wani yanayi da yake munana masa, wani yanayi wanda asali yake munana masa, sai dai idan wannan yanayin da ke ciki yanayi ne da zai sa Ubangiji ya fushi da shi ko ya nisance shi. Idan yana cikin wani yanayi da zai sa Allah ya fushi da shi, to ya ta ƙoƙarin fita daga cikin wannan yanayi, kan kuma ya ji zaɗi da yarda da yanayin da yake ciki. Ba a yarda da yanayi na saɓon Allah, ka ce kai ka yarda da abin da Allah ya rubuta maka na saɓa masa, a'a. Ka ce ai Allah ya rubuta maka don ka yarda da wannan, a'a. Yi ƙoƙari yadda za ka fitar da kanka daga cikin abin da zai sa Allah ya fushi da kai ko ya nisanta ka.
Sannan malam ya ce as-sabi'a ashar, abu na 17, an ya'lama bi anna fihi jazibain mutadaddain. Bawa ya sani cewa akwai abubuwa biyu kishiyoyin juna da suke jansa. Abubuwa ne guda biyu kishiyoyin juna, amma suna fusgarsa, kowanne yana fusgarsa, wanne yana fusgarsa nan, wanne yana fusgarsa can. Wa mihnatuhu bainal jazibain, to jarrabarsa tana nan tsakankanin waɗannan abubuwa biyu da suke fusgarsa. Jazibun yajzibuhu ila rafiq al'a'la min ahli illiyina, da wanda yake fusgarsa zuwa ga tawaga mafi ɗaukaka, ‘yan aljanna kenan, yake fusgarsa sama don ya tafi ya haɗu da tawaga ta ‘yan aljanna. Wa jazibun yajzibuhu ila asfali safilina, da wanda shi kuma yake fusgarsa zuwa ga mafiya ƙasƙancin ƙasƙantattu ‘yan wuta. To haka mutum jarrabarsa take tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu da suke jansa. Wani yana jansa zuwa sama don ya haɗu da ‘yan aljanna, wanda su ne ar-rafiqul a'la, tawaga mafi ɗaukaka, tawaga ta annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, wa hasuna ula'ika rafiqa, madalla da wannan tawaga. Da kuma wani daga ƙasa shi kuma yana fusgarsa, shi kuma don ya kai shi ila asfali safili, zuwa mafiya ƙasƙancin ƙasƙantattu, su ne ‘yan wuta. Mala'iku da annabawa da salihai da mutanen kirki da masu wa'azi da masu nasiha, waɗannan a sama suke jan shi, ya yiwo sama don ya je ya haɗu da tawaga, tawagar albarka, tawagar Allah da manzansa. Sannan shaiɗan da shaiɗanu da duniya da son zuciya, su kuma suna nan daga ƙasa suna fusgarsa, suna fusgarsa ba don kuma don ya kasance can can ƙasa, fi darkil asfali minan nar. To jarrabar bawa tana tsakankanin waɗannan guda biyu, a nan jarrabarsa take. Ko dai ya ci jarrabawa mai kyau, masu fusgarsa su yi sama da shi, su yi nasara a kansa, su fusge shi a tafi da shi sama, ya samu kansa cikin tawagar annabawa. To wannan ya gama samun abin da yake so. Ko kuma ya rashin nasara, da miƙa wuya ga masu fusgarsa ƙasa, su ja shi, su ja shi, ya wagari fi asfalis safili, a cikin mafiya ƙasƙantar masu ƙasƙantattu. Kaga a nan jarrabawar take. Fa kullaman qada ma'al jazib al-a'la sa'ida darajatan hatta yantahi ila haythu yaliqu bihi min al-mahall al-a'la. To duk sanda ya miƙa wuya masu jansa sama suka ja shi, to ya taka matattakala, ya ƙara sama ne. Suka ya sake miƙa musu wuya suka sake jansa, to ya ƙara taka matattakala kuma ya ƙara sama. Haka zai yi ta yin sama, zai yi ta yin sama, har sai ya tike zuwa ga inda ya dace da shi min al-mahall al-a'la, daga bigire mafi girma mafi ɗaukaka a gidan aljanna. Gwargwadon yadda zai riƙa miƙa wuya ga wa'azin masu wa'azi, nasihar masu nasiha, umarnin masu umarni da kyakkyawan aiki, haka zai riƙa samun kuma ɗaukaka a wurin Allah, yana ƙara sama, yana ƙara sama, har ƙarshe rayuwarsa ya tike tare da wannan tawaga ta ‘yan albarka. Wa kullaman qala ila al-jazib al-asfali, duk sanda kuma ya miƙa wuya zuwa ga mai jansa daga ƙasa, zuwa ga shaiɗani da mutum ko aljan, wani shaiɗan da Allah ya haɗa shi da shi, ko mutum ne ko aljan ne, ko ƙyale-ƙyalen duniya da yaudararta, ko ya miƙa wuya ga san zuciyarsa da buƙatarta na fusgarsa, duk sanda suka fusgo shi nazala darajatan, zai sauko mataki ɗaya, zai ta sauka mataki ɗaya, mataki biyu, mataki uku, haka har ya je ya tike zuwa hatta yantahiya ila mawdi'ihi min sijjin, innal fujjara lafi sijjin. Sijjin shine can ƙarƙashin wuta, inda ake kai waɗanda suka fi kowa tsageranci a kafirci, shine sijjin, manyan tsageru A kafirci su nan ne gurin zaman su. To idan mutum yana miƙa wuya ga shaiɗan, yana fusgarsa, yana fusgarsa har sai ya kai shi ƙarshen tikewar wato ‘yan iskar lahira. Wannan shine faɗar Allah ya ce wali kullin darajatin mimma amil. Wali kullin darajatun mimma amil. Kowa yana da daraja, wani daraja ila al'ala, wani daraja ila al'asfal. Wani yas'ad darajat, wani kuma yanzil darajat. Haka rayuwar mu take. Wasu kullun suna ƙara sama, suna ƙara sama, wasu kuma kullun ƙasa suke ƙara yi, ƙasa suke ƙara yi. Allah ka kiyashe mu. Wa mata arada an ya'lama hal huwa ma'a ar-rafiq al-a'la aw al-asfal. Idan kana so ka san wai sama kake yi ko ƙasa, kana so ka sani a tafiyar da ake yi kai matakalar sama kake takawa ko wata matakala ta can ƙasa kake yi. Falyanzur aina ruhuhu fi hadha al'alam. To ka duba ina zuciyarka take a duniya. Zuciyarka tana ina? Zuciyarka tana masallaci ko tana gidan rawa? Zuciyarka tana cikin mutanen kirki ko tana cikin mutanen banza? Ina zuciyarka take? Ina take karkata? To nan ne zaka fahimci ina kake nufa, sama kake yi ko ƙasa. Falyanzur aina ruhuhu fi hadha al'alam. A ina take? Tana cikin mutanen kirki, kana nan masallaci, ko yana can cikin mutanen banza? Yana cikin waɗanda ake zazzaunawa a tattauna ya za a aikin alkhairi, ko yana ce yana cikin waɗanda ake kukkulla ya za a kulla makirci da sharri da mugunta? A ina zuciyar take? To nan zaka gane wata takala kake takawa. Fa innaha idza faraqat albadan takunu fi ar-rafiq al-a'la allati kanat munjadhibatan ilayhi fi ad-dunya. Wannan ruhin naka wanda yake jikinka, duk sanda ya bar jikinka, to inda yake a nan duniya can zai tafi a lahira. Idan a nan yana tare da mutanen kirki, to can ma inda zai tafi a lahira cikin mutanen kirki zai tafi. Ma annabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Fa huwa aula biha. Na'am. Kanat munjazibatan ilayhi fi dunya fa huwa aula biha. Inda a duniya yafi karkata suka fi jansa, to a can ma a lahira can yafi dacewa da shi. Falmar'u ma'a man ahabba tab'an wa aqlan wa jazaa'a. Mutum yana tare da wanda yake so, yana tare da wanda ɗabi'arsa da ɗabi'arsa ta zo ɗaya, yana tare da wanda tunaninsa da tunaninsa suka zo ɗaya, yana tare da wanda sakamakonsa da sakamakonsa ya zo ɗaya. Babu abin da sahabbai suka ji daɗinsa a rayuwarsu cikin tambayoyin da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar tambayar da wani ya zo ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce, rajulun yuhibbu qauman wa lamma yalhaq bihim. Shi mutum ne a nan duniya yana son wasu mutane amma ya kasa cin musu, ya kasa haɗuwa da su, ya kasa kaiwa inda suka kai. Muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna son sahabbansa, muna son al-khulafa'ur rashidin, muna son al-asharatu al-mubashirin bil janna, muna son ashabi Badr, muna son ashabi al-Hudaybiyah, muna son waɗannan bayan Allah na ƙwarai, muna son a'immatul huda, muna son Imam al-Bukhari, Muslim, Imam Malik, Imam Ahmad, duk muna son su. Amma mun kasa yin abin da za mu kai ga inda suka kai. To yaya za ta kasance ya Rasulullah? Rajulun yuhibbu qauman wa lamma yalhaq bihim. Annabi ya ce al-mar'u ma'a man ahab. Mutum yana tare da waɗanda yake so. Mutum yana tare da wanda yake so. Allah sai ce ba tambayar da aka yi wa Annabi muka ji daɗin ansar ta kamar wannan. Yake cewa saboda ina son Allah, ina son manzon Allah, ina son Abubakar da Umar. Saboda haka ina jin cewa wannan ansar tana nuna cewa ina tare da su a ranar gobe kiyama.
Shine faɗar Allah, wa man yuti'ir Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To shine abin da nan Ibn Qayyim yake faɗa. Ke cewa in kana son ka gane sama kake yi ko ƙasa kake yi, to duba inda zuciyarka take a nan duniya. Wa kullu muhtammin bi shay'in fa huwa munjazibun ilayhi wa ila ahlihi bil tab'i. Duk wanda yake son abu, ya damu da abu, to zuciyarsa ma za ka ga ta karkata zuwa ga wasu wannan abu. Za ga hankalinsa yana can koyaushe. Zuciyarsa da ɗabi'arsa za ta koma ta karkata zuwa ga wannan abu. Wa kullu imri'in yasbu, ka duba ko a sha'anin harkar bol ɗin nan, wanda bol ta ratsa shi, aka ce za a fara bol da ƙarfe kaza ya daidai da lokacin sallah, aka samu mai imani ne ya shigo, liman yana sallah, Allah Allah yake ayi sallama ya tashi, in liman ya yi doguwar sallah haushinsa zai ji, haushinsa zai ji. Wataƙila ma an ci bol yana can yana sallah, sai zuciyar tana can, gashi a masallaci yake amma zuciyar tana can tare da su Messi. Allah ya sauke. Wa kullu imri'in yasbu ila ma yunasibu, kowane mutum yana karkata zuwa ga abin da yafi dacewa da shi. Wa qad qala ta'ala, Allah ce kullun ya'malu ala shakilati, qul kullun ya'malu ala shakilati, kace kowa yana yin aiki ne bisa hanyarsa, bisa hanyar da ya saba bi ita kanta yake aiki. فالنفوس العلوية تنجذب بذاتها وهممها وأعمالها إلى أعلى. Dukkan zukata ko dukkan rayukan da aka yi su dan su yi sama, rayuka ne da Allah ya yi su dan su yi sama, to suna zayuwa da zatinsu da himmarsu da ayyukansu zuwa sama. Wan nufusus safila, dukkan rayukan da aka yi su dan su yi ƙasa, su kuma ilal asfal, suna zayuwa ne zuwa ga ƙasa. Saboda haka mutum sai ya duba ya ga a ina yake. Malam ya faɗi, ya ba da ma'auni da za ka gane ina kake. Kowane ɗan adam Allah ya bashi hankali, ya bashi basira. Bal insanu ala nafsihi basira. Ya san me yake yi daidai, ya san abin da yake ba daidai ba. Kowa ɓata ya sani, kuma kowa gyara ya sani. Saboda haka ya san ina ya karkata, mutanen kirki yake so ko mutanen banza yake so. To nan ne zai gane ina zai tafi ranar gobe kiyama, cikin mutanen kirki zai tashi ko cikin mutanen banza. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.